Assalamu alaikum abokan hira, ina mai farin cikin sanar da ku cewar tashar mu ta Abokiyar Hira ta cika mabiya 100,000. Kuma a dalilin haka ne yasa na shirya wasu kyaututtuka ga marubutanmu waɗanda muka karanta labaransu a cikin wannan tasha da kuma mabiyanmu waɗanda suke commenting kuma suke mana like, suke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa kawo labarai da suka kawo mu har wannan lokacin. In Allah yarda, ranar Litinin 11 ga wata za mu karanto sunayen waɗanda suka samu waɗannan kyaututtukan, don haka ku kasance tare da ni. Na gode, Allah ya bar ƙauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 14.
A cikin shekara 6 da aurensu, Allah ya Malam Lawan ya samu mata. Kusan ma a ce haɗi ne daga wajen wani abokin cinikayyarsa Sani, wanda ke zuwa daga Kurfi yana saran albasa. A cewar shi, iyayen yarinyar Fulani ne masu yawo, amma sukan ɗauki lokaci sosai a dasan da suka zagayo garin Kurfi. Ya yaba da halayen yarinyar da yake masa tayin. Wasa-wasa tun yana doje maganar, har dai wata rana Sani ya zo da yarinyar. Kyakkyawa ce sosai, tana da ɗan duhun fata da dogon hanci da ɗan ƙaramin jikinta kamar na Fulani. Yana ɗora idanunsa kuma ya ji baya son rasa ta, da haka ya amince da auren. Ya tambayi sunanta, ta ce Hauwa'u. Bala'i, tijara, masifa, ba wanda Habiba ta yi ba akan auren. Har Malam Lawan ya so fasawa, sai dai da yake Allah ya kaddara matarsa ce, to sai abin ya yiwu. A lokacin da Inna Hadiza matar kawunta na bata labarin dambarwa da aka sha, ta yi dariya sosai, ta kuma yi Allah wadai da jarabar Habi. Bayan aure babu irin kyare da Hauwa'u bata sha ba, kuma malam bai iya magana, in yayi nasiha ta hayyako kamar za ta cinye shi, sai dole ya bar mata gidan. Wata 9 cif ta haifi ‘yarta kyakkyawa da kowa ya zo sai ya yi magana. Yarinya ta ci sunanta Nabila. Tun daga lokacin da Nabila ta fara rarrafe da takawa kaɗan, ta fahimci ƙofar ɗakin Habiba wajen zuwanta ba ne. In ta buga mata wata tsawar, tuni za ta rikice ta kama kuka. Har sai da ta kai idan Nabila ta ga Habi sai ta saki ihu saboda tsoro. Nabila na da shekaru 3 Hauwa'u ta sake ɗaukar wani cikin. Ina wuta Habi ta jefa ta? Kyara, tsangwama ta gani. Ita kuma ba mai magana ba ce sam. Cikinta na da wata 5 sai ga Habi da laulayi da aka tabbatar da ciki ne ɗan sati 4. Murna, iya yi, salo, babu wanda malam baya gani. Kuma ya ji daɗin cikin sosai don ba ƙaramin son Habi yake ba. Ita dai Hauwa'u ido ne nata, kuma ta taya ta murna har ranta. Dan da tana ganin idan Habi ta haihu, za ta samu sauƙin wasu abubuwan ita da ‘yarta. Ranar da Hauwa'u ta haihu cikin dare babu wanda ya sani. An dai tashi an ga gawatar jaririn ɗanta a rungume, shi ma babu rai. A cikin kokwanto aka bata labarin, kokwanton da ya zauna mata a rai ita ma har gobe akan rasuwar mahaifiyarta. Wani juyi da cikinta ya na azaba ya sa ta fasa ihu tana dafe cikin, tunaninta na rabowa da da zuwa yanzu. Wash! Ta sake dafe cikin tana tashi zaune, ta jingina ko zai ɗan lafa mata ta samu komawa ta kwanta. Sai dai bata sani ba ciwo yanzu ya sa ƙafa. Laila. Dan ranar da ya kira ta da sunan da bata zata zai sake kiranta da shi ba, ta kuma faɗa masa sunanta, bata ƙara saka shi a ido ba. Haka kuma babu wanda ya ce ta kai masa komai. Duk da yanzu an tabbatar mata da girkinta kawai za a bashi a koda yaushe. Sai kuma ta yi ‘yar dariya, tana da hotel fa ba gidansu ba ne ko gidansa da za ta tsammaci ganinsa kullum a nan ɗin. Tunanin hakan ya buɗe mata wani tunani kuma na dalilin da zai sa a ce ko da yaushe yana hotel bayan ga gidansu. Kuma idan ta yi duba ma da waye babansa. Ganin daidai cikin tunanin babu wanda zai ƙara mata komai ya sa ta tattara ta watsar, ta ci gaba da aikinta. Jiya ne ta sake haɗuwa da Abban Nur ya zo siyan abinci, har ya bata zaɓin ta mishi recommendin abincin da mara lafiya zai ci. Da yake cikin abincin nata na yau akwai fatan Irish da ya sha kayan lambu, manyan tsokokin naman shanu da ya dahu tubus da kuma dafaffen ƙwai a ciki. Sai ta faɗa mishi za ta ji daɗin abincin. Tana ganin farin ciki da ɗoki a tattare da shi sanda take miƙo masa abincin da ta haɗo. A gaida madam, ta kuma faɗi. Zuwa yanzu ko bai faɗa ba za ta shaida yana son matan nan tashi. Sai ya burge ta sosai. Tana so ta ga magidancin da ke kula da girmama iyalinsa har a bayan idonsu. Yau dai ta tashi bata ga ya zo ba, kamar yadda ba Fahad. Sai kawai ta canza kayanta zuwa personal wears, ta yi signing out ta tafi gida. Suna zaune su duka a falon Umma suna cin abincin dare. Farha ta gama gaigaye tsoka da ke liƙe a jikin ƙashin miya, sannan ta bi ta taune ƙashin da ya mata daɗin tauna, musamman da ya jiƙu da miyar kuka mai zaƙin daddawa. Ta sani Laila ta iya kowane kalar abinci, da a ce ba ta da ƙiuya,
Da a ce girki baya bata wahala, to da ta tsaya kai da fata ta koyi kalar girkin Laila gaskiya, ko dan ma idan ta auri Fahad. Baba, ta tsinci kanta da kiran shi, da ya juyo sai kuma ta yi shiru, tana juya magana a cikin ranta. Menene ‘yar baba? Ya faɗa da ‘yar zolaya da sunan da yakan kira ta da shi wasu lokuta. Akwai fahimta sosai tsakaninsu da iyayensu duk biyun, sai dai idan za su ɓoye ne don kansu. Don haka kai tsaye ta ce wani irin miji ya kamata a ce mace ta aura. Umma ta juyo ta kalle ta, sai kuma ta juya ta mai da hankalinta ga TV, duk da dai kunnuwanta na ga Farha. Baba ya ɗan yi shiru sai kuma ya yi murmushi mai sauti. Namiji inda yana da ilimi daidai gwargwado na Muhammadiyya da na zamani, kuma an shaida halayensa na ƙwarai, sannan yana da abin yi da zai ciyar da iyalinsa da sauran buƙatu, to za a iya bashi auren yarinya. Tana jin idanun shi akan ta sanda ya kai aya, ba tare da ta kalle shi ba ta ce sana'a akwai wanda bai kamata mutum ya yi ba? Shi neman halak akwai wanda bai dace ba ne Farha? In dai sana'a ba ta haram ba ce, ai kowa da inda abincinsa yake. Mawaƙi fa, ta katse shi. A lokacin ta ji Laila ta kalle ta, sai kuma ta ji sautin murmushinta. Ba ta kalle ta ba, don dama har saboda ita yasa ta tambayi baban ai, don ta ji da kunnuwanta. Ita ma waƙar ai neman abinci ce, in dai ba wai waƙa ce ta ɓatanci ba. Kuma shi mawaƙi mai nagarta ne a zahiri ba baɗini ba, duk da dai sanin gaibu sai Allah. Amma halin mutum na cikinsa wannan a kowane mutum ne ma. Duk da yake dai kyakkyawar shaida ta mutane ita aka fi rinjaye. Ta gyaɗa kai alamun gamsuwa, daɗi faranta. Kenan duk sanda ta kafa da a matsayin mijinta ba ta da matsala da baba. Siriki muka samu ne ‘yar baba, mu fara shiri? Sai ta rufe fuskarta ta ɗauki kwanon tuwon nasa ta fita da shi da sauri. Umma ta girgiza kai, don ita ta san wani abu game da FJ ɗin Farha, ko don yadda suke gardama da Laila a gabanta. Laila ma girgiza kai kawai tai, ta ce ba fa wani mutum ba ne na zahiri, kar ma ka sa hakan a ranka. Ato, Umma ta ƙarasa, sai ya dariya kawai. Ya san shirman Farha. Da ta dawo sai suka kama wata hirar har wajen 9 kafin suka yi wa Umma sai da safe suka koma nasu ɗakin. A ɗakin takalman da ta ware na 'yan Kaduna za ta haɗa ta tura musu don su samu sauƙin webil. Su ta shiga saka kowa lambarsa ta saka a leda. Ya Laila, babu wata 'yar babban leda don Allah? Anya, amma duba cikin kayana akwai wasu ledoji guda biyu. Ki aje min ɗaya sai ki ɗauki ɗaya. Tana da ƙwari sosai. Yauwa, ta faɗa tana miƙewa. Leda ta fara bincika sai ta ji abu ya faɗo. Ta duba sai ta ga kamar gift. Tunda an naɗe shi da wrapping paper ne. Ta buɗe baki ta juya da nufin ta yi wa Laila tsiya sai ta ga ta shiga toilet. Ba ta tsaya jiran komai ba ta farke. Sai ya Laila an yi goshi ko a faɗa. Sauran maganar ta ta datse tare da wani irin faɗuwar gaba da confusion. Hannunta na rawa ta sake ɗago ‘yar fefar da ta sha ado ɗauke da rubutu da cikin burgewa da salo aka rubuta Road to FG. Sai zanen hat da fulawa da ta zagaye. Ta ware idanta ta kalla da kyau, sannan cikin ƙarfin hali da na zuciya ta buɗe ɗan kwalin mai shape ɗin square. Baki buɗe take kallon abin cikin box ɗin.
Mug ne an rubuta Road to FJ sai hotonsa. Bracelet ta maza ita ma da rubutun a kai. Sai airport an yi rubutu a case ɗin. Sai wani handkerchief mai laushi shi ma, sai biro, sai rose flower mai kyau a samansu. Motsin da ta je ya sa ta kalli wajen. Ta san Laila ce ta fito kuma ita take jira. Tana tsaye ita ma tana kallon ta. Wata rawar wata jileɓanta na yi kamar za ta yi magana sai ta fasa. Ta ma rasa me za ta ce. To ta yaya? To ko a wajen wani ta gani za ta yi mamaki bare Laila. Laila fa? To me ya haɗin biri da gada ma? Box ɗin kawai ta nuno mata har lokacin ta kasa furta komai. Laila ma ta matsa ta kalli abin da ke ciki kuma sai lokacin ta fahimci komai. Ya Allahu, ta faɗi a cikin ranta, don bata ma san ta ina za ta fara ba. Yadda Farha ta tsare ta da idanu ƙarin bayani kawai take jira. Ita ma babbar damuwarta kuma abu na ƙarshe da za ta yi shine ta bari Farha ta san FJ a Star Royal yake rabin rayuwarsa. Ta girgiza kai, ba za ta bari ba, ita ta san Farha. Amma kuma a yanzu bata san amsar kallon tuhuma da Farha ke mata ba. Mass Creative Lagos, ƙarfe 9:30 na dare. Perfect! Kamaraman ɗin ya faɗa yana yin ƙasa da kamararsa, sannan ya ɗaga babban yatsansa sama. Fara ya yi taku ɗaya, biyu, ya sauko daga kan stairs ɗin a lokacin Khalid ya miƙa masa robar ruwa. Ya karɓa ya ɓalle ta tare da kafa a baki ya kwankwaɗe fiye da rabin ruwan
Kafin ya sauke yana ajiyar zuciya. Tun da suka zo Legas ba su huta ba daga shi har Khalid ɗin. Don Oga Lukman ya ce duk event ɗin da zai maye gurbin scandal ɗin da FJ ɗin ya yi, sai an yi shi a nan Legas ɗin, ta yadda babu wani abu da zai rage mara daɗin ji. Meet and greet suka fara yi, duk da ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran celebrities da suke agency ɗaya. Kuma wannan ne karo na farko da Oga Lukman ya haɗa event ɗin haka su duka, musamman Fahad da babu abin da ke haɗa shi da irin hakan, tunda ba waje ɗaya suke ba. Suna dai supporting ɗin juna wajen promoting ɗin album ɗinsu da sauransu. A nan Lagos kuma har waƙa sukan yi tare, ko wani ya featuring ɗin wani. Yanzu da suka yi meet and greet ɗin ba ƙaramin mutane ya haɗa ba. Kuma ya zamo ɗaya daga cikin event ɗin da ya suna ya shahara a nan ɗin, har sauran garuruwan da suke da mabiya daban-daban an zo sosai. Da wannan FJ ya sake samun dubban masoya, musamman da ake ta yaba kyawunsa. Hakan ba ƙaramin daɗi yawa Oga Lukman ba, har ya yanke shawarar FJ zai yi performance. Cikin lokaci kankani aka shirya komai. Sun yi matuƙar mamakin yawan tiket ɗin da aka dinga siya. Ƙwarai wannan ya ƙara Oga ƙwarin gwiwa buɗe branch ɗin agency a Arewa kamar yadda ya faro magana a da. Bayan nan ya yi modeling da wani babban kamfani wanda suka buƙata tun bayan meet and greet ɗin da suka yi. Yau photoshoot ɗin nan shine abu na ƙarshe da zai yi a Lagos. Kaya ya sauya sannan suka fito daga wajen da Khalid. Direba ɗin da aka bashi wanda ke zarya da shi tun da suka zo Lagos ya tashi da sauri ya buɗe Fahad mota. Sai da ya shiga ya rufe masa ya ja suka tafi. Khalid ko mota daban ya shiga don tun da suka zo hakan ne. Shi Oga Lukman yana girmama artist ɗinsa, musamman idan yana samun yadda yake so. Kuma tun da ya ga FJ ya ƙara karɓuwa ko ina sai maganarsa ake, sai abin ya masa daɗi. Wani special treatment yake bashi fiye da da. Suna isa hotel ɗin da aka sauke shi ya fito bayan direban ya buɗe masa. Wasu samari ya gani kamar dama shi suke jira suka nufo shi da waya a hannu. Sai kawai ya tsaya suka da ɗauki hotunan da ya ga suna so. Har sai da Khalid ya iso ya janye shi suka wuce ciki. A shirye suka tara an jera abinci kala-kala. Aiko Khalid ya ce babu inda zai je, a nan wajen FJ ɗin zai ci abinci. A tare suka ci suka gama, sannan Khalid ya mai sallama ya koma ɗakinsa don duk a gajiye suke. Wayarsa ya ga ta yi haske alamun shigowar saƙo. Ya je ya ɗauko. Tarin miss call ya tarar don wayan na silent ne tun da yamma. Kana ciki? Zan iya shigowa please? Ya karanta saƙon. Zahida ce, ta ranar farko da suka iso Legas, gidan Oga Lukman ɗin ya ce a kai su, musamman tun da Khalid yake shi ɗan gida ne. A can suka ci abinci, a can kuma ya ga Zahidar, tunda ta ɗora idanunta a kansa bai sake samun zaman lafiya ba. Khalid ɗin ya ce wai ƙanwar matar Oga Lukman ce, a yadda ya hasashen shekarunta da kyar idan ta yi 22. Idan har ta yi ko ba za ta wuce ba. Da sauri ya miƙe yana murɗa ƙofar ya fita tare da dialing ɗin nambata. Wajen da aka tanada don huta ya faɗa mata ta same shi a can. Ya yi haka ne don ya fahimci a rawar kan da ya rabota da gida a daren nan ba zai mata shamaki da shigar masa ɗaki ba. Yanzu ta ja masa wasu abin magana, musamman da a nan paparazzi sun yi yawa. Ko kuma ya ce sun fi naci ne don ba ma zai iya ƙirga adadin hotunansa da ya tsinta a social media ba, kuma waje daban-daban, ranakun ma, tun da ya tsomo ƙafarsa kuwa. Yanzu tsautsayi ya sa a ɗauki hotonta da caption ɗin da bai san ta yadda zai fara gyaro shi ba. Ina ta kiranka, ta faɗi tana ɗaukar gwangwanin coke ɗin da ta ajiye a gabanta. Na damu sosai, na kira ya Khalid shi ma yake faɗa min wai yanzu kuka dawo, sai kawai na zo in ganka. Ya gyaɗa kai sannan ya kurɓi coke ɗin hannunsa. Haka ne, ba mu jima da dawowa ba. Sannu, ta faɗi tana ɗora da faɗin ka ci abinci? Eh, mun ci. Ya miƙe tare da kallon agogon hannunsa. Ya kamata ki koma gida, zan je in kwanta. Ita ma miƙewa ta yi, duk da ba haka ta so ba. Hira ta so su yi sosai ta yadda za su san abubuwa game da juna har su yi sabo. Ya kamata ka huta, Allah ya huce gajiya. Ya jinjina kai. Tana tsaye har ya ɓace wa ganinta kafin ta yi ajiyar zuciya ta tafi. A haka ma ranta ƙal. Washe gari ba wani abu suka yi ba, tunda duk sun gama abin da ya kai su ɗin. Ya dai haɗu da wasu artist ɗin sun yi zumunci, sun yi hotuna. Da daddare kuma a gidan Oga Lukman suka ci abinci suka yi bankwana. Dan jirgin su ƙarfe 6:30 na safe ne, ba za su samu ƙara haɗuwa ba. A cikin daren Zahida ta jera masa kira sun fi sau biyar don ba ta nan sanda suka je. Kuma ba ta yi zaton komawa tasu da sauri haka ba. Yana kallo ya share ta, in ban da nauyin yayata da kuma Oga Lukman ɗin ma aida ta ne ya yi blocking ɗinta, don shi baya son takura. Washe gari sai Katsina. Ƙarfe 9 da wani abu suka isa.
A can kuma suka iske Isa na jiransu. Sai da suka aje Khalid sannan suka yi hanyar gidansu FJ ɗin. Dan yana son ya ga mami ƙwarai akan kes ɗin Aira. Saurayi ne ta kawo mami ɗin, ita kuma sai ta ƙi amincewa da zaɓin nata, sun kuma kasa sanin dalili. Shi ne Aira ke sanya wa maman magana tunda ta fi sauraron shi. Bila. Kamar an manne idanunta da gam take ji a ƙoƙarin buɗe su da take yi. Sannan kanta ya mata wani irin nauyi kamar an ɗora mata bulo. A dishi-dishin hoton da idanunta suka haska mata dai ta fahimci a asibiti take. Ta mai da idanta ta rufe sai kuma ta sake buɗe su da sauri. Wannan karan gaba ɗaya ta ware su saboda firgicin da ta shiga. Asibiti kuma? Ta tuno da mararta ta murɗe, ta kuma tattare ta ƙulle tana wani azababban ciwo da bata sa so faruwarsa ba sanda ta sha maganin. A lokacin ta rasa me za ta yi, ba dai za ta iya kira Nasir ba, don ba ta so sam ya san halin da take ciki. Har ta yi bidirinta ta gama ba zai san an yi ba. Dr. Sagir kam ai kamar an yi a gaban Nasir ne tunda abokinsa ne. Da rarrafe ta jawo ta ta kira Munira. Bugu ɗaya ta ɗauka don dama hankalinta na wajen Bila. Jin shiru da ya sa bata kira ta ba, kuma yadda ta ji muryarta na fitowa da kyar ya sa ta cewa, "Bila, menene?" "Marata, ciwo take sosai." "Ki je asibiti yanzu don Allah." To kawai ta ce ta kashe wayar, amma ba za ta iya fita ɗakin ba. Sai juye-juye da dafe-dafe take kusan minti 30 kafin ta ji wani abu da ta san jini ne ya ɓalle mata. Cikin ƙarfin hali ta miƙe tsaye ta fara takawa hanyar banɗaki. Wani dishi-dishi ta fara gani kafin ta ji kamar an yi hajijiya da ita. Daga nan bata san me aka yi ba koya ta ƙare. Sai yanzu da ta buɗe idonta ta tabbata kuma a asibitin da take gudu take. "Nabila," ta ji muryar Nasir, sai kuma ta ji hannuwansa duka biyan a cikinta. "Sannu baby, sannu, kin ji?" Ta gyaɗa kai. Ta ji alamun zai yi magana sai kuma aka turo ƙofar ɗakin. Dr. Sagir ya shigo ya taɓa drip ɗin da ya ƙare. Da haka ya rage can ƙasa. Ya zare ya sauya mata wani kafin ya kalle ta ce, "Ya jikin?" Ta gyaɗa kai, "Da sauƙi." "Ba abin da ke miki ciwo?" Ta ɗan yi shiru. Tunda ta tashi bata ji wani ciwo ba banda kasala da take ji. Ganin ya zuba mata ido yana jiran amsar ta yasa ta kaɗa kai. Bai ce mata komai ba ya juya wajen Nasir. "Ya kamata ka je gida haka ka huta." Ya girgiza kai. Takaici dai ya riga ya gama cinye dakta. Da ranar da suka ɗauko ta magashiya, babu yadda Hajja bata yi ba akan za ta zauna, amma ya ƙi. Ta ce za ta turo su Khadija, amma duk da haka bai tafi ba. Su kuma zamansa a wajen na musu wani iri, sai dai su fita waje su zauna. Da daddare su koma gida, sai da safe su dawo, a haka aka yi kwana 2. Kuma sai a lokacin ta farfaɗo sosai, dan a ranar ta buɗe ido, amma da alama bata ma san me ake ba. Washe gari ma da safe ta ce ruwa kafin a bata ta koma. A kwana 2 nan duk wanda ya kalli Nasir zai rantse shi yake jinya saboda yadda ya rame ya zuru-zuru, ko abincin kirki baya iya ci. Ya numfasa cikin muryar rarrashi ce, "Babu wata matsala fa a yanzu. Ko yau za ta iya zuwa gida tunda ba wani abu ke damunta ba. Amma za mu bari sai gobe tukunna don mu sake observing ɗin jikin nata." Ya jinjina kai kawai, dakta ya juya ya fita. Nasir ya sake matsa kusa da ita. "Kin tabbatar ba kya jin komai?" Ta gyaɗa kanta. "Sannu," ya sake faɗi. Ita duk ba wannan ba, kawai so take ta ji ƙarin bayani. Shin cikin yana nan ko ya tafi? Kar dai a ce an taro shi bai fita ba, abin da yake tsalle a ranta kenan. Kuma kamar ya san abin da take sakawa, ta ji ya ɗan matsa hannunta a hankali ya ce, "We lost our baby." Wani sanyi ta ji ya ratsa ta, za ta rantse har kuzari ta ji a jikinta. Sai ta maraice fuska ta kalle shi. "Allah zai ba mu wani kamar yadda ya ba mu wannan. Insha Allah," ya faɗi yana jin babu daɗi a ransa da kuma tausayinta da ya cika zuciyarsa. Aka ɗan ƙwanƙwasa ƙofa ya saki hannunta ya miƙe. Sai ga Hajja tare da Mufida sun shigo. Mufida na ɗauke da basket ɗin abinci. Ya gaishe ta, Mufida kuma ta gaishe shi lokacin da take aje basket ɗin. Hajja ta matsa wajen Bila. "Sannu Nabila." Ta gyaɗa kai. "Allah ya ƙara afuwa. Allah ya musanya muku da mafi alkhairi." Ta ɗan motsa bakinta amma babu abin da ta faɗa har ranta don ba ta fatan addu'a ta karɓu. "Mufida, kira dakta a cire mata abin nan ta ci abinci gaskiya." Mufida ta fita sai ga ta ta dawo da wata nurse. "Ai har ya ƙare ma, lafiya lau, ko bata ci abinci ba ba za ta je ke raba ni da wannan salon yar nan." Hajja ta katse ta. "Mutum ido da ido a wani ce ya zauna ciki wayan sai ƙarin ruwa bayan ga abinci ƙiri-ƙiri."
Maza tsige shi, na tabbatar yunwa take ji, ga ta nan ta yi wuri-wuri da ita. Dariya da suka yi kawai. Nurse ɗin ta cire mata, ta ce a fara bata dai ɗan ruwan zafi ta sha. In ta ɗan huta ba ta yi amai ba sai a zuba mata abincin. Mufida ta taimaka mata ta wanko baki, kafin ta fito ta haɗa mata ti mai kauri ta sha. Don ma kafin ta shanye Hajji ta sa aka zuba mata abincin. Wai wani amai mutumin da ke jin yunwa. Ba ta yi aman ba kuma abincin ma ya mata daɗi. Fatan dankalin Turawa ne da wake ya ji alayyahu da daddawa, sak girkin tsofaffi. Hakanan naman ya dahu rugub a ciki. Da yamma sai ga Amira kuma ita ta kwana da ita a rana. Dan duk gaddamar Nasir a gaba Hajiya ta tusa shi suka tafi.
Allah sarki Nasir, yadda kake matuƙar son matan nan taka da haka take son ka da ba haka ba. Ke dai Bila kin ci kare biki wanke hannu ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.